Alhamdulillah, babban nasarar da zan samu da na ce zan san da na san na samu a harkar jarida shine irin yanayin mu'amala da mutane. Akwai mutanen da wasu irin sai dai ka gansu, baka taba zata irin zaka encounter da su ba a rayuwarka, ko kuma irin zaka samu privilege in mu'amala da su, ko har magana ta haɗa ka da su, ko kuma irin ka gansu physically. Wasu sai dai ka gansu irin a TV, amma irin a sakamakon aikin nan da ba inda baya kai dan adam, sai ka ga irin ka je ka taka wani mataki da irin in gwamna ne, ga ka ga gwamna, aiki ya tura ka ko irin ofishin gwamna ko ofishin wani babba, ka ga irin yau ga ka ga wance da sai dai da ka gan shi ya huce ko a mota ana mishi jiniya, ko kuma irin da ka gan shi dai a TV ko wani abubuwa. To yanzu alhamdulillah, da wannan aikin irin an je matakai da dama. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Da farko dai sunana Maryam Muhammad Garba. Da farko na yi primary school ɗina a Kano Royal Academy, daga nan na proceeding to secondary school inda na yi Al-Azhar, na yi primary, na yi junior secondary school ɗina, sannan senior secondary school ɗina na yi Maitama Sule. Daga nan na zo na yi Alhikima University inda na yi degree ɗina a can na gama, na dawo nan na yi NYSC ɗina a Jigawa. Daga nan kuma Allah cikin ikonsa bayan service na zo na fara aiki da nan gidan rediyon Kano.
To, mun ji wannan misali kina aiki na gidan rediyon Kano, ma'ana aikin jarida. Shin kina da sha'awar aikin ne dama tuntuni, ko kuwa a'a dai Allah da ya kaddara za ki samu aiki a rediyo bari ki aiki?
Eh to, gaskiya ni dai tunda na taso, na taso da ra'ayin aikin jarida, domin na taso na gani ana yi a gidanmu. Abu ne da zan iya cewa kamar irin gado, da mahaifina ɗan jarida ne. So tun ina karama ina ganin yadda yake gabatar da abubuwansa, ina developing interest. Haka har da na zo matakin shiga university, na zo na ce to ni mass comm zan karanta. Ya ce to shikenan, Allah ya ba da sa'a. Cikin ikon Allah na yi na kammala, kuma gashi na zo ina practicing.
Wataƙil bayan kin samu aikin ko kina aikin, yanayi na kumata za ki ga wataƙil ƙawarki tana aiki wuri kaza, tana aiki wuri kaza, wacce tana guri kaza, a'a can ya fi aikin gidan rediyon nan. Kin taɓa jin ki haƙura da aikin ko kuma ki ce bari ki nemi wani aikin?
Gaskiya ban taɓa jin wannan ba, saboda kowa a rayuwa da hanyar neman samun abincin shi, kuma arziki na Allah ne. Kowa kuma irin Allah ya kadarta a nan irin arziki na yake, sai kaga irin naje matakin da ba a taɓa tsammani ba. So ban taɓa jin wai dan ko wata ƙawata mun yi karatu tare ko mun taso tare tana aiki a irin manya-manyan gurare na ina abun nan ba, ban taɓa jin wani abu ba, saboda ɗaukaka ta Allah ce kuma arziki na Allah ne.
Dukkan ɗan adam idan ya ce zai yi aiki kaza, yana da wani buri da kafin ya shiga aikin ya ga ƙalubale da ya ga a cikin aikin, ko kuma ƙalubale na al'umma da sanadin wannan aikin ne yake ganin idan ya shiga zai ba da wata gudunmawa ko kuma zai kawo wani canji wadda za a samu sauƙi akan wani tunani da ya kafin ya shiga. Bayan kin shiga aikin jarida, ko in ce kafin ki shiga wannan aiki na jarida, akwai abin da kika hango kike ganin mutane da dama hankalinsu bai kai kai ba da suke aikin, a'a ke in kika shiga zaki ba da gudunmawa a nan ɓangaren, wannan abu ne?
Eh to, gaskiya ba za a rasa ba. Ka kamar yanzu yadda irin ake yada irin labarai da sauransu, irin za ka ga yanzu kowa irin yanzu aikin jarida ya zo wa kowa kamar da irin selfish interest. Kowa irin Kowa da ra'ayinsa, da kuma irin kowa shi yanzu is just interested da irin harkar neman kuɗinsa da waye, irin ba a focusing akan yadda kawai irin za a disseminating information to irin wa'anda ba su kai kamar irin na karkara da waye, a wayar da kansu da sauransu.
Kowa da ra'ayi. Ma'ana dai kamar yaɗa labaran ƙarya kenan.
Ya yawwa, irin yaɗa labaran ƙarya ta irin social media da abubuwa dai.
Na'am. To akwai abin da Bahaushe yake cewa kallon kitse ake wa rogo. Kafin ki shiga, duk da dai gado kika yi, bayan ki shigo cikin aiki akwai abin da kika ga ah, ashe ma abin ba haka yake ba, ko kuma a abin ya fice ma inda ni nake tunani. Kin ga waɗannan abubuwan a cikin tsarin aikin jarida?
Eh, gaskiya wannan ba za a rasa ba. Akwai abubuwa da irin zaka ga is beyond your expectation. Wani abun ka san eh dama hakan yana tafi, wani abun kuma sai ka shigo cikin process din zaka ga to ashe ma kaza, ashe ma kaza. So duk wannan dai gaskiya ba za a rasa ba.
To kowanne aiki yana da ƙalubalensa.
Haka yake.
Ba mu sani ba, kin ci karo da ƙalubale a wannan aikin da ya tayar miki da hankali?
Gaskiya a'a, ba wani ƙalubale insha Allah.
To ba ma fata ba ki samu.
Eh, gaskiya.
To waɗanne nasarori kika samu a cikin tsarin aikin jarida da kika soma?
To alhamdulillah, babban nasarar da zan samu da na ce zan san da na san na samu a harkar jarida shine irin yanayin mu'amala da mutane. Akwai mutanen da Wasu irin sai dai ka gansu baka taɓa zata irin zaka encounter da su ba a rayuwarka, ko kuma irin zaka samu privilege ɗin mu'amala da su, ko har magana ta haɗa ka da su, ko kuma irin ka gansu physically. Wasu sai dai ka gansu irin a TV, amma irin a sakamakon aikin nan da ba inda baya kai ɗan adam, sai ka ga irin ka je ka taka wani mataki da irin in gwamna ne ga ka ga gwamna, aiki ya tura ka ko irin ofishin gwamna ko ofishin wani babba, ka ga irin yau ga ka ga wance da sai dai da ka gan shi ya huce ko a mota ana mishi jiniya, ko kuma irin da ka gan shi dai a TV ko wani abubuwa. To yanzu alhamdulillah da wannan aikin irin an je matakai da dama, ka haɗu da mutane kuma da dama da da irin baka taɓa tsammanin za ka haɗu da su ba. To kaga wannan alhamdulillah za a ce kamar wani matakin ci gaba ne.
Na'am. To a misali, akwai abin da a harkar aikin yake tsorata ki idan kika tuna shi ko idan aka ce ki yi shi a tsarin aikin?
Gaskiya ba abin da yake tsorata da akan harkar aikin da komai aka saka ni insha Allah zan yi addu'a in ce to Ubangiji Allah ka bani ikon yi, Allah kuma ya saka min albarka a cikin abin, sai kaga irin da zuciya ɗaya na yi kuma alhamdulillah ban taɓa samun wata matsala dangane da aikin ba.
To a tsarin aikin wanne ɓangare? Kin san aikin jarida ɓangarori ne da dama, kina wanne sashe kike ai gudanar da aiki?
Ni gaskiya irin na ina ɗan lalleka sashe da ɗan dama. Kaga na farko ina karanta labarai.
Eh. Mm.
Na farko ni translator ce, na biyu ka ni translator ce.
Mai fassara kenan.
Eh, ina fassara labarai daga Turanci da shi Hausa.
Na'am.
Sannan kuma ina sub editing, wanda irin in editor ya zauna irin ina taya editor yawa mataimakin editor.
Na'am. Mataimakin edita. Na'am.
To kaga irin ɓangarori sun ɗan bambanta.
Gaskiya ne.
Eh.
To a kina jin daɗin wannan aikin? Ko kina da sha'awar ki canza wani ɓangaren?
Sosai ma kuwa. Kai, ai ba mu fara don mu daina ba.
Wato kina da a wannan ɓangare.
Insha Allahu.
Na'am. To a yaya tsarin aikin labaran yake? Wani za ki ga akwai ciwon kai, akwai tashin hankali, akwai ga abubuwa nan da yawa. Wataƙila wani labaran ma idan ya zo gabanka a matsayinka na edita sai ka rasa yadda za ka yi da shi saboda ƙalubalen da ke cikin labaran ko kuma wani tashin hankali ko wata fitina.
Gaskiya haka dai muke ɗan rukunkuntawa dai a yin dai da daɗin ba daɗi. Sannan dai babban irin abun da a cikin aikin nan ni translation ma ya ɗan fi bani ɗan abun nan irin a kawo maka labarai.
Na'am.
Wani labarin ma irin ka rasa ta yanda za ka yi ka juya shi, kuma shi harkar labarai ko ya ka ɗan samu ka ɗan yi misusing wata kalma ka ɗan saka ta a abun nan shikenan ka canja entire script ɗin, ka canja entire labarin, which kuma irin ƙalubale ne.
Ka canza ta labarin sai ya canza. Na'am.
Babban ƙalubale ne irin a kawo maka labari, barin labarin da ya shafi gwamnati ko kuma irin wani abun nan ko irin kotu, irin a kawo maka ka canja abun nan ɗin labarin, to babban ƙalubale ne, babban laifi ne.
Mm. Na'am.
So yawanci dai irin babban dai abun nan ɗin da ake ɗan samun matsala da shi kenan.
Na'am. Wanne buri kike da shi na samar da ci gaba ga al'umma a ƙarƙashin aikinki na jarida?
To insha Allahu ina da burin irin nan gaba kaɗan je kai ma kaɗan irin harkar wayar da kai na mata ko ƙirƙirar wani program haka wanda zai dinga kawo ci gaba a cikin al'umma, irin ka dinga wayar da kansu ko kuma irin fito musu da mafita akan wata irin wata sarƙaƙiya irin dai da ake fama da ita a cikin society haka. To irin ka dinga gayyato mutane da za su dinga irin fashin baƙi akan abubuwa.
Na'am. To a Malama Maryam, misali kina da buri kenan na canza fasalin al'umma daga kan wani bagire da suke zuwa wani ɓangare kenan a ƙarƙashin aikinki, tunda kin ce batun zuwa fita wayar da kan al'umma. Misali a matsayinki na mace akwai ƙalubale na harkar fyaɗe. Kina so kenan a misali kamar irin wannan ɓangaren ki yi amfani da aikinki da hikimar da kike da ita ta aiki ki canza al'umma daga aikata laifin zuwa ko kuma daga iyaye sakacin da suke na barin 'ya'ya zuwa tsarin su kula da 'ya'yansu su tura su a turba don kaucewa wannan harkar fyaɗe.
Tabbas. Eh. Yauwa. Yauwa, zuwa su kansu irin yaran ko kuma irin mata, irin ka wayar da kansu ai gashi irin ga harkar ga hanyar ga irin hanyar da ake bi a irin musu wayo, barin irin ƙananun yara ko wani abun nan ko kuma suka sakacin iyaye su kansu, ka abun nan irin ka musu ka wayar da kan iyaye yanda za su dinga ɗora 'ya'yansu akan turbar tarba irin dai ta gari dai da sauransu.
Maryam, menene wato ko in ce wacce kala kika fi so a rayuwarki?
Ina son black, ina son blue, ina son fari.
Shi yasa yanzu ga kinan da black ɗinki.
Ai black is the best.
To wanne kalar abinci kika fi so a rayuwarki?
Ina son abincin gargajiya, dambu, shinkafa da wake, masa, ɗan wake.
Mm.
Abinciccikan gargajiya ina son su sosai da sosai.
Ga ki 'yar zamani kuma amma kin ce kuma kin fi son gargajiya.
To sun fi daɗi.
Na'am. Maryam, kin ce wannan aiki gado kika yi, idan abu ya ci miki tuwo a ƙwarya wurin baba kike koma kenan?
Baba bai taɓa assisting ɗina akan harkar aiki ba gaskiya. Saboda ina ganin ma kamar shi yanayin aiki na da na ɗan jarida ne. Ka san aikin jarida ma kala kala ne. Akwai wanda zaka ga irin su they are under print media. Akwai wanda zaka ga they are under broadcast media. So I rediyo da
Kamar rediyo da talabijin, wancan kuma print shine kamar maɗaba'a.
Rubutu da wato shi irin baba gaskiya ta inda ya abun nan ya aiki a Triumph, which kaga irin print media ne. So kaga irin yanayin aikin shi
Jarida ce ta hannu riƙewa a karanta.
Yawwa, to ni kuma kaga yanzu I'm under broadcast media.
Kina aikin rediyo.
So Duk da dai irin is something is kind of irin similar, akwai ɗan abun nan, akwai, ya ake ce mishi?
Akwai dangantaka.
Akwai dangantaka, yes, amma kuma irin da ɗan bambanci dai. So gaskiya baba bai taɓa assistant ɗina akan harkar aiki ba, sai dai irin senior colleagues ɗina da sauransu.
Maryam, wani abu ne a rayuwar ke taɓa saki zub da hawaye?
To fa, abin da ya saka ni zub da hawaye, to gaskiya zan iya tunawa kuwa?
Kina nufin babu kenan?
A'a, ba zan ce babu abin da ya taɓa saka ni zub da hawaye ba, amma irin sai dai irin unnecessary abu ne wataƙila bai kai ni am the kind of person da wataƙila abin da kake tunanin zai saka ni zub da hawaye sai kaga bai saka ni ba. Abin da kuma kake tunanin irin zan zub da hawaye sai kaga irin bai saka ni, wanda kuma kake tunanin ba zai saka ni ba sai kaga na yi. To wataƙila irin slice abu ne da bai kai ya kawo ba ma sai kaga a sakamakon shi na zub da hawaye. So don haka gaskiya ba zan iya tunawa ba.
Maryam tana da aure?
A'a, tukunna dai muna kan hanya insha Allah.
Akwai tsayayye?
Eh to, a dai saka ma addu'a.
To shikenan. Allah ya baki miji na gari kenan.
Amin ya rabbi.
Addu'ar da za mu miki kenan.
Shine.
Wanne fata kike da shi ko kira akan tsarin wannan aiki naki ko kuma ga al'umma akan wani abu da kike ganin ya kamata al'umma ta mai da hankali a kai?
To gaskiya ina kira ga 'yan uwana irin ma'aikata, kan kowa ya waye, ana kai aikin jarida to the highest level. Ka gan shi irin yanzu harkoki za ka ga irin internet a wayan ma za ka iya abin nan. To in aka kai wannan matakin a san yadda za a dinga yi ana disseminating information din, saboda yanzu irin all over masu irin harkar social media ɗin nan za ka dinga ganin irin fake news, ba za a kwarara bincike ba. Irin a yanayin tsarin aikin jarida, ga duk wani ɗan jarida da ya san me yake irin kafin ya kai ga gacin yaɗa labarai sai ya tabbata irin labarai mai tushe ne mai inganci. So a dinga tabbatar da tushen labari da ingancin shi kafin a kai ga yaɗa shi ga al'umma. To shine dai irin masu kuma son su shigo cikin abin, irin ina musu abin na aiki ne mai daɗi da kwanciyar hankali, babu wani rudani a ciki, babu wani complications, kuma aiki ne da kowa zai iya yin shi, both namiji da mace. Yana suiting kowa, depends on in dai kana da interest din abin, to alhamdulillah zaka ga irin kayi shi cikin nasara kuma ka gama cikin nasara.
Maryam, akwai kafafen yada labarai a gida da ƙasashen waje. Kina da sha'awar aiki da wasu kafafen yada labaran na ƙasashen waje ko kuwa kin fi so ki zauna da kawai a gida?
Ai wannan privilege ne, in ka samu me zai hana? Alhamdulillah sai ka je kai, kowa yana son ci gaba. So wannan ka kamar wani har wani ɓangare ne na ci gaba. To in Allah ya baka ka samu sai ka yi, alhamdulillah.
Wane ƙasashe Maryam ta taba zuwa a rayuwarta?
Na taba zuwa Saudiya, na taba zuwa Cairo, na taba zuwa Dubai.
Na'am, ƙasashe uku kenan.
Eh, ƙasashe uku na taba zuwa.
To wace ƙasa kike da sha'awa a rayuwarki a ce kin je ta?
Paris.
Faransa kenan.
Eh, ina son.
Me yasa?
Kawai irin guri ne za ka ga yawanci irin mutane suna yawan tafiya vacation, kamar irin do dai ban taba zuwa ba, amma based on yanda nake ji irin nake gani, guri ne da irin yake irin yana da daɗin zuwa saboda relaxation. Zaka je irin at your leisure time, akwai irin abubuwan kwantar da zuciya. Ina son irin ka je gurin da zaka samu nutsuwa da kwanciyar hankali. So ina tunanin yadda na ga irin mutane suna zuwa, zaka ga hotuna da waya da sauransu irin a waya. To guri ne da zaka je ka samu irin peace of mind.
To kina da sha'awar zuwa wannan?
Gaskiya ina da sha'awar zuwa Paris sosai da sosai.
Kamar dai Maryam, ke a rayuwarki ba abin da yake bata miki rai?
To ba za a ce ba, ɗan adam kan ai dole ɗan adam da akwai abin da yake bata mishi rai, amma gaskiya ba ko da yaushe ba, ban da sauran bacin rai. Amma kuma it depends on my mood. Wani zubin sai kaga irin abu kaɗan, slice abu ya bata maka rai, wani zubin kuma abin da irin kake tunanin ma zai bata maka rai sai kaga ba shi ya bata maka ba.